Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, muna magana akan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana na ci, ni'ima na ci da sha. Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu, ya ba mu abinci iri-iri, nau'i-nau'i, ya ba mu abin sha iri-iri, nau'i-nau'i, kala-kala, don mu ji daɗin rayuwa. Wajibi mu gode ma Allah, mu guji kuma saɓa wa Allah tabaraka ta'ala da wa'innan ababen da ya yi mana. Haƙiƙa akwai wa'insu da aka yi ma ni'ima, musamman ni'iman abinci, amma za ga suna ɓarna. Za ka ga mutum Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta shi ni'ima, amma sai ga yana ɓarna, yana saɓa wa Allah tabaraka ta'ala wurin ɓarna. Ya zo ko girki ne ko ya je wurin siyan abinci ne, zai siya abin da ya fi ƙarfin cikin shi, zai siya abin sha da ya fi ƙarfin cikinsa, ko zai sa kuma a yi mishi abin da ya fi ƙarfin cikin shi. Zai ci ɗan kaɗan, sauran ya zubar. Hakika walakanta neman Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yu'azzimu ni'ma wa in daqqat, wa fi riwayatin wa in qallat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama ni'ima komin kankantanta, yana girmama ta. Zai ci abinci ɗan kaɗan, sauran ya jefa a kwandon shara. Ka ci abinci, ka sha abin sha, idan ya ragu ka ba mabukata. Idan ba ku da almajirai, ka sa a firij, gobe ka ɗinɗima ka ci. Amma zubar da abinci haramun ne, kuma Allah baya so. Walakanta abinci haramun ne, Allah baya so. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira 'yan adam gaba ɗaya, ce ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce ya ku 'ya'yan adam gaba ɗayanku, dukanku, kulu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Idan za ku je kowane masallaci, za ku je wurin bauta, ku yi kwalliya, ku sa kaya masu kyau. Kar ku je masallaci wurin sallah da rigan bacci, musamman sallah asuba. Zai je da riga jallabiya mai gajeren hannu ta mutsitsike wanda ita yake bacci. Wani wallahi kaga har kuɗin cizo na yawo a jikin shi. Kaya marasu kyau, baka gode ma Allah ba. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. In za ku je wurin bauta, kowane wurin bauta, ku yi kwalliya, ku yi ado, ji Allah tabaraka ta'ala. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, da sharaɗin wala tusrifu, kar ku yi barna. Kada ku yi barna, saboda inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah baya son mabarnata kwata kwata. Kar ku yi barna. Kaka Allah tabaraka ta'ala ce baya son mai aiki iri kaza, wajibi ka guji irin wannan aikin, saboda yin irin wannan aikin zai halaka mutum, saboda ka wayi gari Allah baya son ka, kaga mutum ya halaka. Kada ka yi barna. Allah tabaraka ta'ala baya son mabarnata. A wata ayar Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana waye mabarnaci, meye kuma matsayin shi a wurin Allah, wani irin kallo Allah yake mishi. Allah ya ce wala tubazzir tabdhiran, kada kai barna barna, kar kai almubazzaranci almubazzaranci, kar kai. Allah baya son masu almubazzaranci kwata kwata. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Su almubazzarai, mutane masu almubazzaranci, yan uwan shedan ne.
'Yan uwan shaiɗan ne. Wa kana shaytanu li rabbihi kafuran, shi kuma shaiɗan mai kafirci ne, kullum yana butulce ma Allah tabaraka ta'ala, baya bin Allah. 'Yan uwa masu girma, 'yan uwa masu albarka, lallai sai mun kula da wannan. Allah ya gaya mana a wata aya cewa baya son mabarnaci. Allah ya gaya mana a wata aya cewa mabarnaci ɗan uwan shaiɗan ne, hako shaiɗan ɗan wuta ne. Kaga mutum dole ya kiyaye kanshi. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.